Bismillahirrahmanirrahim. Tabbataccen al'amari. Babi na 11. Kwano ɗaya tuwon dawa ne miyar kuka ta ji man shanu. Ɗayar kuwa dawa ce aka surfa ta aka gyara ta fes, aka dafa ta kamar shinkafa, wadda ita ma ta ji man shanu. Na kalli abincin gaba ɗaya na raya wanne ne zai iya wucewa wuyana ya shiga cikina ya zauna lafiya, ba tare da ya ƙulle min ciki ba. Yunwar da nake ji ta isa na tuna rabona da abinci, tun wanda na ci jiya da daddare a gidan limamin Jimeta. Ga wannan wahalar da na sha ta tafiya. Na kalli Gwaggo Shatu na ce mata a bani abu mai ruwa-ruwa. Ta tsaya tana kallo na ga alama ba ta fahimci Hausar da na yi mata ba. Daidai lokacin ne Arɗo ya iso bakin ƙofar yana ƙara yi min sannu da zuwa. Gwaggo Shatu ta yi masa magana cikin Fullanci sai ya tambaye ni da Hausa, wai ba ta ji abin da kike faɗi ba fa. Jin ya yi Hausa na ji daɗi ya kama ni, don da har na fara tunanin yadda zan rinƙa yin maganar kurame da su. Tunda duk mutanen gidan da Fullanci suka gaishe ni. Na sunkuyar da kaina cikin jin kunya na ce mishi, abinci mai ruwa-ruwa nake so, wannan zai ƙulle min ciki. Ko da ba na ganin shi na san ya yi murmushin jin abin da na faɗa. Ya juya harshe ya yi Fullanci shi da matarsa. Na ga ta miƙa mishi ƙwarya, ba a daɗe ba sai ga shi wani yaro ya shigo da ƙwaryar rufe da faifai. Ya zo ya ajiye, ta sa hannu ta buɗe. Madara ce wadda aka tatso ta yanzu, sai tururi take yi. Ta sa hannu ta ɗauka ta miƙo min na kafa kaina na sha. Sai da na ji na ƙoshi na ajiye sauran nan da nan gumi ya fara feso min a jiki. Muka zauna jugum-jugum ni da Gwaggo Shatu. Ita ba ta jin Hausa ni ba na jin Fullanci. Sai idan mun haɗa ido kawai mu yi wa juna murmushi. Jimawa can ta yi min wani Fullancin ni dai na fahimci tana nufin in kwanta ne. Don haka sai na gyara na yi kwanciyata abin da na ɗauka a farko shi ne, ina kwanciya barci zai ɗauke ni saboda gajiyar da na yi. Amma ina, bacci ya ƙi zuwa. Gadon babu daɗin kwanciya. Gwangwafa sai sukana take yi, ji nake kamar za ta karya min haƙarƙari. Sai juyi nake yi yayin da Gwaggo Shatu ke ta sharar barcinta. Kasancewar lokacin na ƙarshen damuna ne wato kaka ta shigo iska mai ƙarfi aka kwana ana yi. Na rinƙa ganin kamar za ta iya cire bukkar da muke kwance a ciki, ta bar mu mu kaɗai a waje. Amma ina har gari ya waye babu abin da ya jijjiga bukkar nan. Tun da duƙu-duƙu Gwaggo Shatu ta tashe ni. To, ina karatun Alƙur'ani mai girma nake ji, tunda ina hutun sallah a lokacin. Juya ruwan da Gwaggo ta sanya mana a wuta don yin alwala na yi. Na tafi wanka da ƙyar na iya cuɗa jikina saboda iska ta ko'ina. Sai rawar sanyi nake yi. Na yi maza na fito daga wankan na zo na zauna a gaban wuta na shafa mai na gyara jikina. Na ɗaura atamfata zani da riga kilasik na ɗaura ƙaramin ɗankwali a kaina. Na rufa da ɗaya zanin. Gwaggo Shatu tana kallo na tana murmushi tana kuma dama kunun nono. Arɗo ya aiko min da gasasshen dankalin Hausa gami da madara mai ɗumi, wacce aka tatso ta a lokacin. Na gama sha kenan wata yarinya ta shigo ta ce min Arɗo yana kira na. Tare muka fito tana yi min jagora. Gari ya gama wayewa a lokacin an tashi almajiran da ke karatu. Nan sun fito, nan take na labinci ba ƙaramar makaranta ce a gidan Arɗo ba. Mun shiga bukkar Arɗo ni da yarinyar nan. Arɗo yana zaune kan kujerar gwado shi da wani mutum wanda yake zaune kan buzu. Arɗo ya yi wa yarinyar nan wata magana da na fahimci ya aike ta ne a kan ta kira mishi wani Haruna. Na ji gabana ya faɗi da na tuna babana ya ce min, ɗan da ya fara haifa a duniya sunan shi Haruna. Na gaida Arɗo da wannan mutumin sai ga Haruna ya shigo da saurin shi. Na ɗaga ido na kalle shi na tabbatar shi ne wana da babana yake bani labari. Cikin fara'a da girmamawa na gaishe shi. Sai Arɗo ya tambaye ni ya sunanki 'yan mata daga ina kika zo kuma yaya aka yi kika san ni har kika zo gidana. Na kalli Arɗo na ce mishi sunana Nafisatu daga Jos. Na zo kuma na ji labarin ka ne a wurin babana. Ya ƙara kallo na cikin idona ya tambaye ni waye babanki? Na ce mishi ɗanka Hoɗijo ko Ibrahim ni ma a lokacin kallon shi nake yi. Ya yi murmushi ya ce wa Haruna ashe tun jiya da daddare ban gaya maka ba cewar in dai ubanka ya haifi wasu 'ya'ya a duniya to ga 'yar uwarka ta zo. Haruna ya gyara zama. Kallo na yake yi kamar zai haɗiye ni sai cewa yake yi Allah Lamiɗo da kanshi Arɗo ya miƙe tsaye ya fita yana ƙwala kira. Ya dawo ya zauna ya kalle ni ya ce min Hoɗijo ya rasu ne?
Na ce mishi a'a, yana nan da ran shi. Ya ce gaya min gaskiya Nafisatu, kar ki ɓoye min gaskiya. In ya mutu ne ya sa kika zo gida sai in haƙura in roƙi Allah ya haɗa mu a rahama gobe ƙiyama. In kuma yi wa Allah godiya da ya kawo min ke. Yau rabona da ganin babanki shekaru 23 kenan. Tun yayanki yana da shekaru 5, yau ga shi kin gan shi, Haruna ne wannan. Ya taɓa gaya miki kina da 'yan uwa? Na ce mishi eh. Matar da Arɗo ya kira ta shigo cikin ladabi ta durƙusa can gefe ɗaya. Ya nuna ni da yatsa ya ce wannan 'yarki ce ta zo, Hoɗijo ne ya haife ta, takwararki ce. Ta ɗago kai ta kalle ni, ni ma na kalle ta. Kyakkyawar mace, ban yi mamakin ganin tsananin kamanninta da babana ba, saboda ya sha gaya min cewar shi da ita 'ya'ya maza suke. Na kimanta shekarunta ba za ta yi sa'ar mahaifiyata ba. Tausayinta ya kama ni da na gane tana cikin ƙuruciyarta babana ya tafi ya bar ta. Hawaye suka soma zubowa a idanuwanta wanda ya sa na yi maza na kawar da fuskata daga kallonta. Arɗo ya ce min Nafisa, ina Hoɗijo tunda kin ce yana nan a raye a duniya? Na ce mishi yana gida kuma na baro shi lafiya cikin ƙoshin lafiya. To yaya aka yi kika taho ke kaɗai? Na soma ba shi labarin yadda aka yi. Tun daga farkon yadda na taso a gidan Alhaji Mai Nasara da al'amuran da suka yi ta faruwa, har kawo lokacin da Yaya Habibu ya ce yana so na. Matakan da mahaifiyar shi ta yi ta ɗauka da irin wulaƙancin da ta yi wa mahaifina a kan auren, wanda ya sa na ce na fasa auren Habibu, da yadda Alhaji Mai Nasara ya bai wa babana haƙuri. Ya ce ya amince a yi auren. Na kalli Arɗo na ce mishi ni kuma ganin za su aurar da ni ga Habibu alhalin ba mutuncin babana uwar shi take gani ba ya sa na gudo na dawo gida cikin dangina. Arɗo ya kalle ni ya ce kin kyauta Nafisa. Babu wanda zai yi miki gorin dangi sai wanda bai san asalinki ba. Da na ji Arɗo ya yi shiru sai na tambaye shi, Arɗo, wannan shi ne Baffa Sani? Ya yi murmushi ya ce shi ne, ko shi kika fi sani, tunda nashi gemun bai kai nawa tsawo ba. Gaba ɗaya aka yi dariya. Baffa Sani shi ne ƙanin Arɗo wanda ya haifi matar babana, Nafisa, wacce a gidan na fahimci kowa da Wuro yake kiranta. Tashi ki bi uwarki ki koma ɗakinta kafin mu yanke shawarar yacce za mu yi. Mu tura a zo da Hoɗijo da iyalin shi, kin ji ko? Na ce mishi to. Dada ta tashi ta fita. Ni ma na bi ta a baya, muna isowa bukkarta muka tarar da wata budurwa tana juya ruwa a randa. Ga alama daga rafi take. Ta kalle ni ta ce ga 'yar wacce kike tambaya ɗin. Na ce mata ai A'i, ta ce eh. Na tsaya ina kallon budurwar. Muka yi wa juna murmushi na ci gaba da kallonta. Na rasa me zan ce mata tunda babu mai jin maganar wani a cikinmu. Sai na ce mata ni sunana Nafisatu. Ina mai yi mata nuni da kaina, don ta gane abin da nake nufi. Na nuna mata kanta na ce ke fa? Ta gane abin da nake nufi ta yi murmushi ta ce Jirma. Ta ƙarasa juya ruwan ta biyo mu ɗaki tana yi wa Dada tambaya. Na san a kaina ne. Tana ba ta amsa. Kallona take yi tana murmushi ni ma ina yi mata. Da suka gama zancensu na kalli Dada tunda ita tana jin Hausa na ce, a ina A'in take? Ta ce suna can gaba kaɗan ba su da nisa sosai. Juma ta shigo da koren nono ita da Dada suka fara kaɗa nonon za su cire man shanu. Ina kallon su da na ga yadda yake mulmula man sai ni ma na ɗauki ludayi ina taya su. Muka yi muka gama. Juma ta kawo fura ta dama mana muka sha tare ni da ita. Ni da Dada muke hira, ita Juma murmushi kawai muke yi wa juna. Dada ta ce ashe malam bai mance da ni ba, har ya yi min takwara da ke. Na ce mata ai babana ba zai manta ki ba, kusan kullum muka zauna ni da shi sai ya bani labarin ki. Ta ɗan yi ajiyar zuciya ta ce yana tuna ni amma ya kasa zuwa inda nake. Na ce yana son zuwa gida, ban san abin da ke hana shi zuwa ba. Ta ce ko da yake ba laifin shi ba ne. Suƙogo aka yi mishi. Na tambaye ta miye suƙogo? Ta yi min bayani na fahimci kurciya take nufi. Na ce wa zai yi mishi suƙogo Dada? Ta ce Gwaggo Shatu mana, ai ba ta son shi. Bai taɓa ba ki labarin irin muguntar da ta yi mishi ba a lokacin da mahaifiyar shi ta rasu, ta bar shi yana ƙarami? Na ce mata a'a, ni alherinta kawai ya gaya min. Dada ta ce tabɗijan. Ka ji malam, wani alheri Gwaggo Shatu ke da shi? A ranar da abin ya faru na fita da asuba zan yi alwala, a lokacin malam ya riga ya fita yin sallah. Daga nan zai zauna a makaranta ya bayar da karatu, sai na ga tana ta tsugunne A bayan bukkarmu. Tana wani surƙulle tana ganina sai ta yi maza ta saki abin da ke hannunta. Sai na ga wata tsuntsuwa ta tashi fir. Na yi alwala na yi sallah na dawo na zauna ina jiran malam ya shigo in gaya mishi abin da na ga tana yi. Shiru-shiru bai shigo ba har na gaji da jiransa. Na kuma ji kunyar na je na tambaya ina yake. Aka ce an gan shi ya yi bayan gari, ana zaton zai zaga ne shi ya sa ba a yi mishi magana ba. Amma tun da har yanzu bai dawo ba bari a duba shi. Aka yi ta nema babu shi babu dalilin shi. Shi ne har yau bai dawo ba. Ta sa zani ta share hawayenta ta ce, tun ina zaman jiran dawowar shi har na haƙura na koma zaman kula da yara. Na ce yanzu tun tafiyar shi baki yi wani aure ba Dada? Ta ce auren me zan yi in bar yara bayan ina kallon yadda Gwaggo Shatu ta yi da mahaifinsu. Yaushe zan yarda in bar mata yaran shi? Muka yi ta hira tana dai bani labarin Haruna ma ran nan bai je ko'ina ba, zama ya muka yi ta hira da shi. Yana tambaya ta labarin babanmu da sauran ƙannena. Ina gaya mishi. Ita ma Dada tana sa baki a hirar tamu. Sai dai na lura kishin mahaifiyata ya kama ta. Saboda yadda take son jin labarinta, ni kuwa sai na ƙi gaya mata. Muna ta hira matar Haruna ta shigo ta kawo mana abinci. Tuwon masara miyar busasshiyar kuɓewa. Tuwon ya tuƙu ƙwarai. Matar ta iya girki ga damammiyar fura a ƙwarya ta ajiye min ta yi fullanci. Abin da kawai na iya tsinta a ciki shi ne kwaɗo, wato baƙuwa. Na ce ai ni ba baƙuwa ba ce gida na zo. Haruna ya yi dariya ya ce gaskiyarki. Ta tashi ta tafi. Duhu ya fara yi na fara zulumin irin kwanciyar da zan yi. Tunda ta jiya ko kaɗan ban ji daɗinta ba ga shi kuma gadon iri ɗaya ne. Mun gama hira har na hau gadona na kwanta sai ga Haruna da katifa ya kawo ya ɗora min a kan gadon. Daɗi ya kama ni na hau na yi kwanciyata. Nan da nan barci ya ɗauke ni. Can wajen asuba na farka saboda matsanancin sanyin da nake ji. Jikina ya yi zafi sosai. Sai ɓari yake yi, kaina kuma kamar ana sara min shi da guduma. Saboda ciwon da yake yi. Shiru na yi don kar in tashi Dada a barcinta. Har na samu na sake komawa wani barcin. Mafarkai barkatai masu ban tsoro na rinƙa yi ina ihu. Dada ta taɓa ni na tashi na ji tana cewa zazzaɓi kike yi haka? Ga ma kina razana, ai mantawa ne da tunda za ki kwanta na yi miki hayaƙin maganin miyagu. Wannan irin nisan wuri da kika fito. Ta shiga zuba hayaƙi a cikin wuta tana jiƙa wani garin maganin tana bani ina sha. Hakan kuwa ta shafe man jikina da shi. Har gari ya waye, babu alamar sauƙi sai abin da ya gaba. Har ɗakin Dada Arɗo ya zo ya duba ni. Ya je ya haɗo min wasu magunguna amma ina zazzaɓi ya ƙi sauka. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha.